أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidin Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a, 9 ga watan Juma'a da Thani, shekara ta 1442, da kuma shine ya zo daidai 22 ga watan 1 miladiya ta 2021. Karatun littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Jazairi, za mu tashi almadati sabi'a fil idat, madda ta bakwai game da abin da ya shafi idda. Abin da Bahaushe yake cewa idda, to a Larabci ya ɗauko kalmar daga al'idad ne, daga al'idad idda, sai Bahaushe yake cewa idda. To amma shi Bahaushe yana cewa iddan aure, yana cewa iddan mutuwa. Haka Musulunci ma ya ce akwai iddatul talaq, akwai iddatul wafat, akwai iddan saki, sannan kuma akwai iddan mutuwan miji. Na farko ma da ya ce ta'arifu ha, me ake cewa idda? Al-iddatu hiya al-ayyamu allati tatarabbasu fiha al-mar'atu. Idda shine wasu kididdigaggun kwanaki, wasu adadin kwanaki wadda mace za ta yi zaman zama haka, al-mufaraqati li zawjiha, wadda mijinta ya rabu da ita. Fala tatazawwaji fiha, a wannan tsakanin kwanakin ba za ta yi aure ba, wala ta'arrad lizawaj, kuma ba za ta ba wani dama ya bujiro mata da maganan aure ba. A Sheikh Nawawi, Imam Nawawi, a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim yake cewa akwai wata hikima ta Allah a cikin idda da aka ba mu dama tsakaninmu da matanmu a babin saki da kuma babin mutuwa. Idan miji ya saki mace, lokacin da ya sake ta galibi fushi ne da ɓaci yake sa miji ya saki mace. Dan zai wuya ga ana zaune kalau, ana cikin zaman jin daɗi haka, kaga miji ya saki mace. Galibi fushi da tashin hankali yake kawo haka. To Allah madaukakin sarki sai tsara cewa akwai lokacin da mijin zai huce. Idan ya huce kuma zai zo ya zama yana buƙatar ita matar. Idan aka ce daga sakinta shikenan tana dama ta auri wani. Yanzu kaga lokacin da mijinta zai huce ya buƙaci ya dawo ya zauna da ita, idan babu aure tsakanin ta auri wani, to miji zai shiga cikin damuwa. Ita ma haka, idan har tana cikin fushi da fusata mijinta ya sake ta, ta ce wani tsohon saurayi ya zo ka aure ni, ya ta auren huca wushi. To bayan ya aure ta kuma sai daga baya bayan ta huce, dole tsakaninsu akwai mai laifi akwai mai gaskiya. Ta gane laifinta akwai gane laifinsa, yake so ya zauna da ita, kuma gashi ta auri wani, wannan sai sa a samu damuwa tsakanin shi da ita. Saboda al-islahu zatul bayni, inganta ko taimakekeniya, taimaka mata da miji, Allah madaukin sarki sai ba da dama ya ce wannan mata ta zauna a gidanka da kar ta fita, ta zauna a gidanka a ɗakin ta da ta saba zaman aure, kada ta fita har sai ta yi jini uku ko sai ta yi wata uku, sannan sai ta fita aure. In dai har mace ta yi kwana 90 a gidanka, hankalinka bai karkata zuwa gare ta na ku dawo ku yi zaman aure ba, to in ta fita zai yi wuya kuma hankalinka ya dawo kanta. Ba ka ganin ta ma, kana ganin ta ma baka ji sha'awar ka za ita ballanta na an waye gari baka ganin ta. Wanda yasa Musulunci sai tsara cewa za ta zauna ta yi wata uku. A wannan wata ukun ba za ta yi girki ba, amma za a dafa tuwo a bata. Za ta yi rashin lafiya, za a kai ta asibiti. Idan za ta tafi anguwa sai ta tambaye ka, kuma za ka bata kuɗin mota. Duk wani abu da ka fa ta je asibiti ta kawo kati, za ka je ka siyo magani. Tana cikin idda. Eh, duk wayannan ɗawainiyoyin na kanka. To kaga hikimar Allah, idan ana haka sai ka ce to wai yanzu da wannan wahala Kin je asibiti na ba na siyo maganin 8,000, kin je kaza na yi kaza, za ki tafi anguwa na yi kaza, to ba gwanda kawai ma ke na dawo da ke. Musulunci sai tsara wannan saboda mace tana gidan miji ya fi mata kwanciyar hankali da a ce tana zaman zawarci. Idan kuma miji ya mutu fa, za ta idda. Shi kuma iddar shi ne a lokacin da kake da rai, sai Allah madaukin sarki ya baka wata 3 ka kula da matarka. Kaga yanzu duk wanda ya zo ya mata waya ko ya zo ya kwankwasa ya ce ana sallama da ita, kaga ce a kai ya haƙuri Allah, idda take, matata ce, matarka ce ai. Shi yasa ƙa'ida in ka mutu ma za ta gaje ka, kuma za ta maka iddan mutuwa, za ta gaje ka, za ta ma iddan mutuwa. An gane? Za ta bar wannan wata 3 da take ta kuma wata 4 da kwana 10. Idan ya rage ta yi kwana 89, saura kwana 1 ta fita idda, gobe za ta fita iddan saki ta kuma gidan iyayenta. Yau sai ka mutu, daga wani ranar za ta ɗaura wata 4 da kwana 10 a kai, sannan ta gama idda mutuwarka sai ta kama gabanta. Kuma za a raba gado tare da matanka, a bata gadon ta 1/8, kamar da za a ba kowace mace. In su huɗu ne za a tara su a ce ga 1/8 ku je ku raba. Idan ita kaɗai ce dama kuma baka da matar, ga ɗakin ga ɗakin ta, kuna kallon ƙuda, ba wanda yake zuwa wajen kowa. In ka mutu za a ɗauki 1/8 a bata, saura kuma ƴaƴanta su tasiri. To saboda baka da rai, kasantuwar baka da rai, sai Allah madaukin sarki Ubangiji da kanshi sai ya tsare haƙƙinka a jikin matarka. Yace za ta yi wata 4 da kwana 10 ba za ta yi aure ba, saboda a tabbatar da ba ta da ciki. A lokacin da kuma kake da rai, kai sai aka ce wata 3 ka kula da abin ka zauna a gidanka. Muna ganewa? Ta zauna a gidanka ta yi wata 3 kana kula da kayanka, ba wanda yake magana da matarka, ba ta magana da wani, ba wanda yake hure mata kunne, ba wanda yake lallabowa yana so ya rashe ta ta aure shi, babu, kana kula da abinka. Lokacin da kuma ka mutu, sai Allah yake kulan maka da mata tunda baka da rai. Muna gane kimar Allah? A nan sai Allah ya ce ai wata 3 kai za kula da abinka. Can sai Allah ya ce ai wata 4 da kwana 10, Allah ne yake kula maka dan ya zama ba ta da ciki. A wata 4 ciki yake fara motsi, kai da hadisin Abu Nawiya ya nuna. Da kuma za ta yi wannan kwanakin tana zaune. Akwai bambanci tsakanin iddar da take lokacin da aka sake ta da iddar da za ta yi lokacin da mijinta ya mutu. Ita wannan iddar da aka mata na saki, an so ma malamai suka ce an kwadaitar, an so, tunda a gidanka za ta yi idda. Haka Allah ya ce kada ku fidda su kuma kada su fita. Ta zauna a gidan mijinta ta yi idda. Za ta dinga caba da da ba ta yi. Da safen ta tashi ta yi brush, ta yi wankanta da asuba, ta shafa foda, ta yi wanka, ta sa ƙananan kaya, ta space turare. Idan ko za ka fita ta fito ta gita ta gaban ka ji ƙanshin turare. Eh fa, kaga ba za ka ci lokacin da aka ce kamiyar bai. To amma a iddan mutuwa fa, kai da za ta wa wannan kwalliyar da wannan gayan da wannan kyalkyalin ka maida ta nan kana da rai, sai aka ce ta yi dan ka maida ta. Bayan ka mutu aka ce kar ta yi dan kar ta tuno zamanta na aure ko wani kar ya kalle ta yi sha'awarta, aka ce na kuma kar ta yi. Wanda za ta wa din baya nan. Nan kuma kana sai aka ce ta ma dan ka maida ta. Allah ya sa muna ganewa.
Kwana 90 9 kace ta.
Kwana 90.
A idan 89.
89 ne ce. Eh, shine wata 3 ba? Eh, za ta tashi daga iddan saki da kuma iddan mutuwa.
Kwana 41.
Za ta yi kwana wata 4 da kwana 10 ne.
Sabo za ta
Sabo za ta ɗora, eh mana. Eh mana, wancan ya rushe.
Aure ta koma.
Iddan mutuwa. Mala ya ce hukumuha, me hukuncin idda a musulunci? Idan ka saki matarka, me matsayin idda? Alaiddatu wajibatun ala kullu mufariqatin li zawjiha. Idda wajibi ne, dole ne akan dukkan matan da mijinta ya sake ta, bi hayatin aw wafatin. In yana da rai ya sake ta, za ta masa idda. In ya mutu za ta masa idda. Muna ganewa? In ya mutu za ta mar idda. Liqauli Allah ta'ala, saboda faɗin Allah da cewa wal mutallaqatu, sakakkun mata, yatarabbasna, za su zauna, bi anfusihinna, ga kawunan su, ba za su yi aure ba, salasata qur'in. Allah ce za su yi qur'i guda uku. Mun yi magana akan abin da ake ce qur'i. Wasu malamai sun ce qur'i shine jini, kamar da su mata galibi abin da suka sani. Wasu suka ce a qur'i shine tsarki, wanda mun ba da bambanci tsakanin qur'i, jini da tsarki ko? A babin jini muka ce idan mace za ta yi idda, idan ta yi jini ɗaya ta yi wanka, yanzu ta yi ƙuri'i ɗaya. Idan ta yi jini biyu ta yi wanka, ta yi ƙuri'i biyu. Idan ta yi jini uku ta yi wanka, ta yi ƙuri'i uku. A babin malamai da suke ganin cewa jini ne salasat ƙuru'in. Mun gane? Kenan kaga jini uku za ta yi ta gama iddata. Wanda suke ganin tsarki ne shine idan ka saki matar, kamar da Allah ya ce yayin nabi idza tallaqtumun nisaa Fatalliquhunna li iddatihinna wa asul idda. Idan zaka saki mace, sai ka bai ta yi jini. Idan ta yi jini, ba za ka sadu da ita ba, sai ka sake ta. Idan ka sake ta, to yanzu jinin da zai zo a gaba za ta yi jini ɗaya, baya cikin lissafi, za ta yi wanka. Wannan adadin kwanaki da ta yi, idan ta yi jinin kwana 5, kaga za ta yi kwana 25 tana sallah. Wannan kwana 25 ɗin shine ƙuru'i ɗaya. Mun gane sannan? A babin tsarki kenan. Sai ta yi jini na biyu, ta yi wanka, sai ta yi kwana 25, tsarki kenan ba tana sallah, shine ƙuru'i biyu. Sai ta yi jini, sai ta yi wanka, sai ta yi kwana 25 tana sallah. Ran da jini na huɗu ya zo, to ran ta gama iddata. Wannan a babin lissafin tsarki kenan. Kace?
In ce wato wannan ya sauya daga wancan.
Duk lissafin ɗaya ne. Zai wancan tsarkin ma yana nan, wancan mu ɗauko lissafi daga ran da ka sake da tsarki na cikin lissafi, wannan kuma sai ta yi jini tsarki zai fara lissafi. Duk lissafin ɗin duka wannan malamai sun magana. Ibn Kathir a cikin tafsirin sa juzi na farko ya kawo wannan gashin ita wannan aya mai albarka. Da haka malamai suka ce a babu febo, idan ana so a rangwanta a dan taimaka, to a bawa mace daman yin idda da tsarki ta fi samun sarari lokaci mai tsawo da babin idda da jini. Kun kula? Ka sake ta yau, ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, ta yi jini uku, ta gama idda. A can kuma ta jini nawa? Jini huɗu ne, tsarki uku ai. A nan kuma jini uku za ta yi ai, ko? To da haka macen ta fi samun rara, ta fi samun febo. To amma su matan sun fi gane wa lissafin ta yi jini, ta yi wanka, ta yi jini, ta yi wanka, ta yi jini, ta yi wanka. Ta fi sun fi gane wannan. To da mace za ta zauna salasata ƙuru'in, wannan ƙuru'i guda uku. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah da ke cewa wallazina yatawaffawna minkum, wanda suke mutuwa a cikin ku, wa yadharuna azwajan, suke barin matayensu, yatarabbasna bi anfusihinna, Allah ya ce za su zauna da kawunan su su matayen, arba'ata ashhurin wa ashra, za su zaman wata 4 da kwana 10. Ayar sama ta yi magana akan matan da aka sake su za su yi jini uku ko tsarki uku ko wata 3. Wannan kuma tana magana akan matar da mijinta ya mutu. Hikimar da yasa Allah madaukin sarki ya ce ai wata 4 da kwana 10 shine idan har tana da ciki, mijinta ya sake ta ƙaramin ciki, ba za a gane ba. Amma lokacin da ta kai wata 4, to ya kamata cikin ya fara motsi. To Allah madaukin sarki sai ya ce macen da mijinta ya sake ta, mijinta mai mutu ya batta, za ta yi zaman wata 4 da kwana 10. Hikimar wata 4 da kwana 10 shine saboda tabbatar da cikinta babu ɗa. Mace cikinta na fara motsi ne bayan ya yi wata 4. Da kaga yanzu idan mijinta ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wani ya shayar da gonar wani da ruwansa. Kenan bayan mace kasan tana da ciki a jikinta, kuma sai ka aure ta ka dinga saye ta da dan wani, dan da kake shayarwa ruwan maniyin ka yana da tasiri akan yaron. Ya za mu gane haka? Lokacin hadisi ya tabbata cikin Muwatta Malik, lokacin mulkin Umar dan Khattab, wata mata mijinta ya mutu, lokacin tana da ciki, cikin ya ma fara motsi, sai mijinta ya mutu. Da mijinta ya mutu ta yi kuka mai tsananin gaske, da yake tana matuƙar sansa sosai. Da ta yi kuka mai tsanani, sai wannan cikin kawai bayan ta da hayyacinta da cikin ya daina motsi. Haka ta yi zaman shekara 6, cikin nan kwata-kwata ya daina motsi. Sai ta yi tsammani cikin ya lalace babu shi, sai ta auri wani miji daban. Da ta auri wani miji daban, saduwar farko da ya da ita kawai da safen shi sai da ji ɗan da yake cikin cikinta kawai ya fara motsi. Kes sai ya kawo ta gaban Umar cewa fa ga wata matsala da fara ita a rayuwarta. Umar dan Khattab sai ya ce ban da aya ban da hadisi, amma a ji a nemo min tsofin mata a garin Madina. Aka ja aka turo mashi tsofi, aka wani tsohuwar, wani tsohuwar, wani tsohuwar. Umar dan Khattab sai ya ce to wata kabiya ce ta taso, matsalolin ku naku ne ku mata, me zaki ce kan wannan? Sai ta ce haba ya Umar, ai ruwan maniyin mijinta na biyu shi ya tayar da yaron. Ta ce mu wannan matsalan a wajen mata ai da yawa da yawa mun santa, ba ma abin da ma zama bako ba ne ai. Da haka yana iya faruwa haka. Wani lokaci da bai faru sai dai a tambayi mata. Kamar misali yanzu lokacin wani malami wanda yana daga cikin malaman da suka zo kamun Imam Malik, wasu malamai suka ce ya zo ne bayan Imam Malik. An samu kes ɗin kun samu mushkil. Kun samu mushkil shine yaron da za a haife shi na alama biyu.
Yana da al'auran mace, yana da al'auran namiji. Sai aka kawo wa malamin kes in cewa ga nan wani yaro an haife shi yana da alamu guda biyu, na mace da namiji, kuma sannan babansa ya mutu ya bar ɗa namiji da ya mace, ana so a raba gado, shi wannan yaron ya za a yi da shi? An gano sannan? Malamin ya kwanta ya kasa bacci. Shine babban malami a garin, yana ana so ya ba da fatawar da za a yi kes ɗin yanzu wannan yaron gadon namiji za a bashi, yana da auren namiji, gadon mace za a bashi, yana da auren mace. Ta ya za a yi yanzu, ya za a raba gadon sa? Ana jiran mamashi ta haife shi ne, da baban shi ya mutu da ciki, ana jiran mamashi ta haife shi, da ta tashi haifuwarsa sai Allah ya bata wannan yaro mai wannan matsalar. Yanzu ya za a raba gado? Baban ya kwanta ya kasa bacci. Akwai ta yarsa budurwa, yar shi malamin, ta ce, "Baba, ba mu taɓa ganin ka a wannan yanayin ba, yau mun ga kawo ka kwanta sai juye kai ka kasa bacci, me faru ne?" Sai ya ce, "Wallahi ya ta wani wata ƙabiya aka kamun ta addini, wanda kuma ya ke jiran ba da fatawa kai, na rasa yadda zan yi da ta." Ta ce, "Me matsalar, baba?" Ya ce, "Kin ji, kin ji, kin ji labari." Ta ce, "Haba baba, uwar yaron ta kula ta ina yaron yake fitsari, in yana fitsari ta zakarinsa namiji ne, in kuma na fitsari ta al'auran mace to mace ce." Yace, "Alhamdulillah, ashe jin da yana ta wahala, ga fatawa anan." Ana zuwa aka duba sai ga ta inda yaron ke fitsari ta farjin mace ne. Kaga kenan yanzu yaron mene kawai aka raba gado. Dama haka ake, tunan ake gane ko samu mushkil namiji ne kuma tunan ake ganewa kawai ta ina yake fitsari, ta nan matsalar take kawai. In yana fitsari ta zakari to namiji ne, in yana fitsari ta farji to mace, tana ake gane ko samu mushkil namiji ne ko mace. Muna ganewa? Kaga yanzu wannan al'amari ilin nisa, al'amari na kuma zuwa ga ina? Ga mata. To shi ma wannan kesin haka ya faru. Umar dan Khattab ya tura ya ce a kira ta, tace a'a, wannan ai kawai ruwan mani mijinta na biyu ne, ta yi kuka ne mai tsanani yasa yaron ya daina motsi da haka, amma wannan mani da ya zo sai ya energizing ɗinsa. To kaga musulunci da ya tsaya sai ya tsara cewa idan miji ya mutu ya bar mace, ba za a tara da ita ba sai an tabbatar da ba ta da ciki, saboda gudun kada ruwan maniyin wani ya zama ya shayar da ɗan wani, da ruwan mani na da tasiri akan yaron. Ko muna ganewa kuwa? To shi yasa Allah sarki tsara wannan wata 4 dai mun san a wata 4 yaro ke fara motsi. Shi wannan kwana 10 kan kuma mai kawo shi? Allah ya ce arba'ata ashurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Shi kwana 10 na me? Sai malamai suka ce watan musulunci yana iya yin kwana 30, yana iya yin kwana 29, yana yin wannan. Muna ganewa? To idan wata yayi kwana 29 tara, kaga kenan za a cire kwana nawa? Kwana 4 kenan. Wata musulunci ya kwana 29 tara, za a cire kwana 4. To sai malamai suka ce akwai abin da ake cewa jabr. Jabr shine a babin adad, a babin al'ada, a babin lissafi. Idan za ka fara lissafi da yau, idan za ka fara lissafi, wasu suna iya sa ranakun da za ka fara irge ranan ba ta cikin lissafi. Yanzu misali, idan zan baka bashi, sai ce kwano za ka kamu, sai ka ce Allah da kwana 10, daga shi zan fara lissafi yau ko gobe? Na'am? Na'am? Kaga ita da faɗin ma'u, sai ka ce gobe, shi ya ce yau. Wannan sabanin yasa sai malamai suka ce sai aka kawo wannan wanda suke ganin cewa ba a fara lissafi yau, za a fara daga gobe ne, to wannan ɗaya kwanan yana cikin wannan lissafin yau. Muna ganewa? Sannan akwai wanda kuma ranan da kuka yi alƙawari ranan kuma shi ma baya cikin lissafi. Muna ganewa? To kaga yanzu kwana 6 ya zo. To sai malamai suka ce idan aka samu kaga ga 4 na wata yayi kwana 29 tara, sannan ga kwana 2 na ranan farkon wata da kuma ranan ƙarshen wata. To suka ce idan wani lokaci aka samu jinkirin yaro, wani lokaci ana samun yaro akwai jabir, wani lokaci a lissafi sai a ce to mu cika ce lissafi, mun gane ya za samu kwana 6. Wani lokaci yaron bai fara motsi a bayan wata 4 sai ya kai gobe ko jibi, ko ya fara motsin. Malamai suka ce wani lokacin ya kai wata 4 motsin uwar ba za ta yi ganewa ba, zai fara motsin kaɗan kaɗan ne, ita ba ta yi wani sun cewa yana motsin ba, amma daga yau yayi ya fara, yayi kwana 1, yayi kwana 2, kwana 3, za ta ji motsin da kanta. To shine wani cikutan kwana 4 da musulunci ya kara a sama. Kaga yanzu Allah ya ce arba'atu ashhurin wa ashra, shi yasa ba wanda yake Allah iya lissafi. Malamai suka ce ba za ka gane ba sai idan an zo rabon gado, za ka tabbatar da ba wanda yake Allah iya lissafi. Muna ganewa? Ila al-mutallaqati qabla ad-dukhul biha, amma malai ce amma banda matar da aka sake ta kamun a tara da ita, fa innaha la iddata alaiha, ita wannan ba ta da idda. Ka auri mace kamar auren bazawara da ake yi ko auren wata budurwa dina iya faruwa. Ka auri mace amma sai ka ce ba yanzu zaki tare ba. Idan ka auri mace aka daura aure amma sai ka ita ba za ta tare ba sai bayan wata 1 ko wata 2, kana ginin ka amma kana gurin kada wani ya zo ya ƙwace maka mata, sai ka ce a daura aure. Irin wannan idan baka tara da ita ba Ita wannan babu idda da ta maka. Mun gane? Babu idda akan ta. Ka mutu shikenan, ka sake ta kawai shikenan. Kama la sadaqa laha, kamar yadda ba ta da sadaki haka ba ta da idda. Wa inna ma laha almut'a, kawai za a je da ita daɗi ne. Almut'a malamai sun yi saɓani, wasu na ganin mut'a wajiba ce, wajibi ne ka ba wa mace mut'a, wasu kuma suna ganin a'a kyautatawa ne. Shi sa Allah ya ce haqqan 'alal muhsinina, haƙƙi ne akan masu kyautatawa. Wasu suka ce kyautatawa ne, wasu kuma suka ce a'a wajibi ne. Saboda me yasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri wata mata da ya ganta da cutar baras, shine hannunta ya irin kaman bayan tsaka hakan nan, wani ciwo ne ake yin sa baras, za ga bayan mutum hannun mutum kaman ya ƙone da wuta haka, in mutum ya ƙone ya warke za ga hannun shi ya fari ba, to haka baras yake yana ci yana tafiya, sannan ana ɗauka daga mutum zuwa mutum. Maza da auri wannan matar sai da ya kunna ta da daddare sai ga tana da wannan abun. Annabi sai ce ya iyayenki ba su gaya min cewa kina da wannan matsala? Ce ya manzo Allah ya ma warke. Annabi sai ce a tafi wajen iyayenki. To wannan daga cikin matar da manzo Allah bai tara ita ba. Akwai ɗaya matar da ita kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kama Annabi ya tara ita, kama Annabi ya zo ɗakin da suka mata fulani, suka ce ba kalmar da ba Yahudiya ce, suka ce ba kalmar da manzo Allah yake sama da a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah daga gare ka. Ka ji kishin mata, har a gidan Annabi ana yi. Ita mata Annabi na shigowa ta faɗi wannan kalmar, Annabi ya ce kin nemi tsari da wanda in an nemi tsari ya kamata a bari dan shi, ce na bari dan Allah. Duka mata guda biyun Annabi sai ya ce ki fita waje a baki kaya. Ita wannan mata sai da aka mata laftu na raƙumi aka kai ta gidan iyayenta. To idan ka saki mace a ƙa'idar musulunci shine bayan koda ta ci sadakinta, matar da kun yi zaman shekara 5, 6, 7, 8, 9, 10, Allah ya ce matti'uhunna 'alal musi qadaruhu 'alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Allah ya ce idan mai wadata yana da wadata, Allah ya ce ya jiyar da mace daɗi bayan ya sake ta gwargwadon wadatarsa. Idan ba yi da wadata talaka ne, Allah ya ce shi ma ba bashi ba, shi ma sai ya bayar. Shi yasa Allah ya ce haqqan 'alal muhsinin, wannan haƙƙi ne dole ne ga masu kyautatawa. Shi yasa idan ka saki mace kamun ka sake da ka tanadi kuɗin ka, in baka da kuɗi ka je ka ciyo bashi sai ka bata, in babu hanya sai ka ci to ki haƙuri wanci, yanzu ni na sake ki, in Allah ya yarda kuma kamin ki gama idda a ce zaki tafi gida zan nemo 500,000 in baki, in Allah ya yarda sai ki dan je ki jari kuma hakan nan. Eh, 500,000. Eh. Ko kuma idan tana gidanka da yaranta, ita ce uwar gidanka, Allah sai kawo rabuwa, yaran ku 4, 5, 6, 7, sai ka ce to wannan gidan shi kadai na mallaka, na sake ki, amma tunda zaki zauna da yara a babu mutu'ar ki ji yadda ke daɗi, na bar miki wannan gidan kyauta, gidan ya zama nata nata mallaka, sai ka ɗauki takardu sai ka bata, kai sai ka je ka nemi shago kana kwana. Idan ka samu mata, in ka samu mata sai ka kama haya. Eh, ana so a jiyar da mace daɗi. Wasu malamai kuma suna ganin cewa a mutu'a ba dole bace, ba wajibi ne, kyautatawa ne. Kamar da Allah yake cewa wal mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Allah ya ce ga matan da aka sake su akwai jiyar da su daɗi, sai Allah ya ce gwargwadon abin da ya zama kyautatawa al'adar garinku. Haqqan alal muttaqin, Allah ya ce wannan haƙƙi ne ga masu kiyaye dokokin Allah. Da haka wasu sun ce wajiba, wasu sun ce ba, amma magana fi inganci ne mutu'a ba wajibi ba ne, amma idan kayi kuma Allah zai baka lada saboda kayi abin da yake ihsani. Liqauli ta'ala, saboda faɗin Allah da ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce ya ku wanda kuka yi imani, idza nakatumul mu'minat, Allah ce ɗauka auri mata mu'minai. Wannan na daga cikin ayoyin da malamai suke ganin cewa idan aka samu mace Kirista, wani Ahlul kitabi ce, tana bin addinin Yahudu ko addinin Nasara, kana son ta, tana da kyau, ga wata musulma mumina, ita kuma kyanta bai kai na wannan ba, san da kake wa wannan muminar bai kai san da kake wannan kiristan ba. Muna ganewa? Allah ya baka dama ka auri wannan matar ai. An gane? Allah ya baka dama ka aure ta. Malamai suka ce to an fi so ka auri musulmar da bata kai ta kyau ba, san da kake ma musulmar bai kai san da kake waccan ba, an fi so ka aure ta saboda Allah ya ce idza nakatumul mu'minati, idan kun auri mata muminai. Kuma kai ma idan za ka yi aure aka ce Allah ya ce an fi so ka samu mace mumina. Ya za a gane wannan matan mumina ce? Malamai suka ce kuskure ne, kuskure ne kawai dan kaga yarinya tana zuwa islamiya ko tana zuwa makaranta Ka kalle ta ka ce mumina ce, kuskure ne. Wannan magana ta fi sabilillahi ba. Kamar yadda ba kowane mai zuwa karatu ba ne yanzu a nan, ai ba duka bai mumine ko? Wasu mu ne musulmai ne, ba mu kai matakin mumine ba. Yanzu wani mun tashi a karatu misali, ba san barbar da zai je yi ba, sai Allah ne kawai san me zai je ko? Yawwa, kamar limamin da ya ja mutane sallah kuma sai a gan shi a gidan giya. Yanzu na mumini ko musulmi? Musulmi mana, tunda bai kiyaye dokokin Allah. Yadda za ka gane cewa kai mumini shine idan ka tuno da kayi wa Allah wani abu mai kyau sai ka ji ranka yayi daɗi, in ka tuno ka saba wa Allah sai ka ji ranka ya ɓaci. Annabi ya ce ka kai matsayin mumini. An gane sannan? To da haka idan ka auri mata mumina, ka ga mace ga ta nan tana ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah, yi abin da Allah ya ɗora mata tana yi, karatun Qur'ani, salolin nafila, salolin kaza, duk abin da ya zama kiyaye dokokin Allah tana yi, abin da Allah ya ce ta bari tana bari. Mun gane? To sai ka kyautata masa jin cewa wannan mumina ce. An gane? Wasu malamai suka ce a'a, idan kana so ka gane mace mumina, suka ce sai ka ɗauko ayar da Allah masarki yake cewa innal muslimina, kaga an kawo musulmi, an kawo mumini, sifa ce ai, alqanitina wal qanitati. Bayan ta zama musulma, ta zama mumina, ta zama qanita. Qanita ita ce da'a, mai yawan yi Allah da'a. Sannan wal hafizati li furujihinna, tana kiyaye farjinta, ba ta yawon ta zubar, ba ta yawo haka je nan yar iska ba ta yi. Sannan ya zama tana yawan ambatan Allah. Kai wannan sifofin zaka cika ka zama mutumin ƙwarai cikakke, ita ma an ta cika to ka samu mumina ka aura. Muna gani ya? Ka ga cika, amma mace da cika irin wannan sifofin akwai wahala ba? Kai ma tun da dama baka cika ba, kada ka ce na ce sai ta zama musulma, mumina, qanita, hafiza. A'a, ban ce ba, kai ma ba hakan kake ba. Ko da tunda kai ma jagwal ne, sai ka nemo jagwal, sai a je a jagwalgwala. Kai ma baka cika ita ba cika ba, ai gaskiya ne ai ko? Sai a je a zauna. To da haka Allah ya ce da ku auri mata muminai, thumma talaqtumuhunna, Allah ya ce sannan sai kuka sake su. Kuma yana iya faruwa a saki mace min qabli an tamassuhunna, Allah ya ce kamun ku tara da su, fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadun. Allah ya ce babu wata idda da kuma mazan za su muku, babu idda tsakaninku da su, babu idda. Ka sake tana wata tare ba, babu komai. Amma mu gane, kwanakin baya mun yi kes da wani ya ɗauki wannan ayar ya mata gurguwar fahimta. Akwai mijin da zai auri mata tana gidansu, bai samu ɗaki da zai kai ta ba. Muna ganewa? Kamar misali zawarawa ana yin wannan auren, a ce za a ɗaura aure don kar ka kwaci, an ɗaura aure an gama, kuma in ka samu gida ko samu ɗaki za ta tare. Amma akwai wani gidan abokinka matan shi bata nan, ko ɗakin abokinka ko hotel, kana ɗaukan ta kuna zuwa kuna tarawa. A wannan abin sai rikici har akwai, sai ka sake ta, tana da idda. Muna ganewa? Tarewan ba koma wata gidanka ba ake nufi, tarewar shine kai mu'amalar aure tsakaninka da ita. Muna ganewa? In dai kun yi mu'amalar aure, kai ba sai an samu cikakkiyar gamsuwa ba, in dai kan kaciyar ka ya bata a jikinta, magana ya kare, shikenan ta ci sadakinta, kuma sannan za ta ma in ka mutu za ta maka idda, kuma idan kun rabu ta ci sadakinta, kuma sannan akwai duk hukunce hukuncen aure a kanta. Allah ya ce babu wata idda da za ta maka, famatti uhunna. Allah ya ce to amma tunda babu idda, Allah ya ce ku jiyar da su daɗi, kina samu na mai dan tsoka haka a bata ce ta yi jari. Wa sarihuhunna, Allah ya ce sannan sai ku ƙyale su sarahan jamira, kyarewa kyakkyawa. Me yasa Allah ya wannan? Saboda kada ka je ka mata bita da kulli. Bita da kulli shine ka ce ba za ka sake ta ba sai an biya kuɗin aurenka. Allah ya ce kada kai wannan, da ka ƙyale ta kyalewa kyakkyawa. Malamai wanda daga cikin magabata ya ce kyalewa kyakkyawa shine ya zama duk inda ka zauna kada ka faɗi munanan halayen da yasa ka sake ta kamun ka tare da ita. Akwai matar da zaka aure ta kamun ku tare sai a samu matsala. Misali, na taɓa gaya muku wani kes da aka yi ko wani ya auri mata kamun an ɗaura auren ran Asabar, ran Lahadi da azahar mamashi ta kira shi, a astagfirullah, da magariba za a an raka ango, sai mamashi ta ce ai ta marwaya ta ce zo gida tana neman shi. Yace mama lafiya? Ta ce ka zo yanzu ina neman ka. Yace ina faɗa ki, ta ce ka zo ina neman ka. Ce ina ba nan ɗakin ka ba kamun ka ce ce nan za ka kwana. Yace mama matar ba ta ce a ta yau ma ta kwana da kawayenta, sai gobe Monday an ni ne kiwon da kisin, sai gobe Monday an je an yi test ne HIV. Mama ta ce furfur wallahi yaron ya ce bai bacci ba, saboda yana ganin ga mata an haramta masa.
Auren fari. Ana zuwa da aka yi test ƙarfe 9 result ya fito. Ita HIV ta positive, shi kuma nashi negative. Kage suwana. Kage yanzu da an bar su sun tare. Kage da matsala ta faru ba? Da ta makala matsala kai. To shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa wasarihunna sarahan jamila. Yanzu idan misali ba irin wannan abu mai hadarin ba, kawai kai a rayuwarka ba ka son mace mai warin kashi. Duk a zaman da kuka yi da ita baka tana da warin kashi ba, sai da aka daura aure ka zo kun zauna kai da ta kusa kusa saboda matarka ta daura aure, sai ka tana warin kashi. Sai ka ce wance haka? Ta ce ai wallahi haka aka haife ni da shi, wallahi an ce wai ruwan haifuwa ne, ruwan waye, ruwan waye. Ba za ka zama da ita ba. To malamai suka ce idan wani ya tambaye ka wani ya na ji ka saki matarka kwana ɗaya, ce eh wallahi. Me ya haɗa ku? Ka ce babu ruwanka. Mun gano sannan? Shine wasari wani sarahan jamila. Kada ka je kana faɗan aibin da yasa ka sake ta. Zai yi ta ma tsiwa ne, zai yi akan kuɗin anko ne, zai yi kamar matan mu ne, zai yi kuɗin entertainment, wani abu ne haɗa ku. To kada ka zo ka faɗa, wani ma sai ki aurenta dan wannan. Ka ce a kawai ni Allah ya kaddara babu zama aure tsakanin da ita ne, amma mutuniyar kirki ce, yarinyar ƙwarai ce, ni ma Allah ne kaddara babu zama aure tsakanin mu da ita, shikenan. Kaga yanzu baka hana wani aurenta ba. Shine wasarihunna sarahan jamila. Kada ka ringa bi bita da kulli da kaji mutum ya fara neman aurenta, lokaci masa zo da Allah, ka same shi a majalisa ka ce da Allah zo, ka san ni? Ce a ban san ka, ban san ka ba. To da Allah ka ji labarin amma yayin da zaka aura wani wani ya taba aurenta? Eh ai ni ne. Kar ka aure ta. Me yasa? Ba ta da kunya, ba ta da tarbiyya. Ni ma shi yasa ran aure na sake ta. Wannan ba daidai ba ne. Mun gane sannan kuwa wani mara kunyar ma yake nema. Na'am? Eh, mutane ba akwai wanda ya ce mun shi mace simi simin nan baya so, ya fi so ya sami yar bariki. Na ce me faru? Ya ce wadda in ran ya ɓaci za mu tafi da ita a ɗaki, amma yare da zan mata faɗa in ta faɗa ba ta kula, ta ce ka yi haƙuri, ce baya su irin wannan matar, ya fi so da zai faɗa. Eh fa ya ce a wanda zai faɗa ta faɗa, shi ya fi so irin wannan matar. Mutane kala kala. Hikmatuha, malai ce hikimar da yasa ake yin idda. Malaka cewa min al-hikmati fi mashirati al-iddati ma yali, daga cikin hikimar da yasa ake yin idda, ida'u zawji fursatar ruju'i. Allah madauki sarki ya ba mijin dama ya dawo da matarsa. An baka dama idan yau ka sake ta wani aura ka shiga damuwa, to an baka dama ka dawo da matarka ila mutallaqatihi, zuwa ga matarsa da ya saka, biduni kilfatin in kana talaqu rajin, ba tare da ya shiga cikin matsala da damuwa da ɗawainiya ba, in ya zama auren akwai komai tsakaninsu. Yanzu kaga idan ka sake ta yau, ka sake ta gobe ta yi aure, yanzu kaga idan wannan miji ya sake sakanta, to kaga kamun ka aure sai ka sake ɗawainiya, kuma a wannan tsakanin da musulunci baka dama da kai komai da ita. Mun gana sannan? Ko kuma yau aka ce ka sake ta, kana sakanta babu wani idda, in zaka sake aurenta sai ka biya sabon kuɗi, to musulunci ya ɗaura maka ɗawainiyoyi masu yawa, ba a baka dama na ku gyara ba tare da kai wahala ba. Yanzu yau ka saki mace, sai ka je ka da daddare gidansu ka ce kana so ku dawo, sai aka ce to ai kaga musulunci ya tsara cewa za a biya sadaki, za a biya, za a nemo alwali, za a nemo shaidu, za a sake sabon akwati, za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan zai iya sa ka haƙura da auren dan ba za ka iya ba. Ka gane? To amma musulunci sai bar ma ƙofa a buɗe har wata 3 aka baka, idan kana da dama kana son ta sai ka maida ta kusa da zaman aure, ba tare da an ce daga ka sake ta babu idda, in za ta koma sai an sake wani hidima ba, babu wannan. Hikima ta biyu, ma'rifatu bara'atul rahim, sanin kubutuwan mahaifan mace. In dai mace ta yi jini ɗaya, ta jini biyu, ta jini, kaga wani ya tabbatar da ba ta da ciki kenan. Muna ganewa ba ta da ciki. Muhafazatan ala al-ansab min al-aqdaq min al-ikhtilat, saboda Allah sarki haka dan ya kiyaye tsatso kare cakudi. Yanzu kaga misali mace yau aka sake ta, sai ya zama kuma a gobe an ba ta dama ta aure, ba za ta idda ba, ashe tana da cikin sati ɗaya. Shi kuma cikin sati ɗaya ba a ganin sa, duk na'urar duniya ba ta nuna shi ba, scan baya gani, strip bai gani, a jini ba a gani, sai ya gama yawo a jikin mace kamar da Ibn Qayyim ya faɗa, cikin zai yawo a jikinta gaba ɗaya, sai ya yi yawon ya dawo, sannan zai fara effect akan fitsarinta, ya yi effect akan jininta, ya fara effect akan jikinta. A lokacin da yanzu kaga satin farko ne cikin yana jikinta, amma kaga ba bai nuna ba, sai ka sake ta, sai ta yi aure gobe.
Kaga tana aure yanzu da cikinka a jikinta, amma da cikinka a jikinta, amma sai wani ya aure ta. Mun gane? Yanzu idan ta zo gidan wannan, shi kuma ana aure sati ɗaya biyu kawai matar shi ya ga bata yi jini ba. Ta ce wane ni fota na ya tsallake ce, alhamdulillah, su ruɗe kwale knock out. Kina zuwa an samu ciki. Muna ganewa? Yanzu ɗan nan ɗan waye? A ƙirdaden mu mutane ɗan waye? Miji na biyu ba, amma asali kuma ɗan ɗan waye? Na farko. To kaga shi yasa idan ba dan idda ba da nasaba za ta cakuɗi. To sai musulunci a ta zauna sai ta yi wata 3. In ba an ga ba ta yi jini ɗaya ba, jini biyu ba, jini uku ba, to tana da ciki. Ba za ta yi aure ba sai ta haihu. Wulatul ahmali ajaluhunna an yad'ala, sai ta haihu. Idan kuma an ga tana ba ta jini, to an ga tana jini, to shikenan ba ta da ciki, in ta yi guda uku sai ta yi aurenta. Nan ba na uku, musharakatu zawj fi muwasati ahli zawj. Musharakatu zawja, a bawa mace dama tarayyan mace wajen jajema dangin miji, wal wafa'u lizawj, da kuma cika haƙƙin miji, in kanat iddatu da wafatin, in ya zama idda iddan mutuwa ce. Yanzu kaga idan aka ce yau babu idda da mace ta ma an ka mutu, yau ka mutu, gobe ta yi guda ta daura aure. Yau ka mutu fa mijinta, gobe wani abokinka ya zo ya ce bayan an kai gawa an dawo sai ce to wallahi dama kullum yana yabanki a wajena, ni ne aminin sa, da haka ina ga in dai ba zai dame ki ba da mu daura aure mana. Ta ce ba matsala mu daura. Yau sai aka ya mutu jiya, yau aka daura aure. Lokacin da ƴan uwansa suke jimamin mutuwarsa mijinki, kaga tana can tana amarci ai, babu wannan jimamin da za a yi da ita. Kuma a Fadlullahi Jilani a cikin Fadlullahi Samad shine Adabul Mufrad yake cewa da shi ne Ibn Hajar a cikin Fathul Bari duk sun yi wannan maganar cewa malamai sun yi saɓani, wai da matar da mijinta ya mutu, da matar da babanta ya mutu, da matar da ɗanta ya mutu, wacce ta fi jin zafi? Mun gane sannan? Kaga mata ne guda uku. Babanta, wannan babanta ne ya mutu, wannan mijinta ne ya mutu, wannan ɗanta ne ya mutu. Kusan an samu ittifaƙin malamai kamar da Ibn Hajar ya faɗa cewa mutuwan miji ya fi wa mace zafi akan mutuwar babanta. Me yasa suka fahimci wannan? Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk matar da aka mata mutuwa ba a yadda ta nuna alhinin mutuwa sama da kwana 3 ba, sai idan mijinta ne mutu za ta masa wata 4 da kwana 10. Kaga Annabi ya tabbatar kenan mutuwar miji ya fi tsanani ga mace akan mutuwar babanta. Idan mace babanta ya mutu bayan kwana 3 ba ta yi wa mijinta kwalliya ta rangada mai ado ba, tana alhinin mutuwan babanta, to ta saba wa Annabi. In ta yi kwana 1 mijinta an ce batta, ta yi kwana 2 an ce batta, ta yi kwana 3 ya batta, rana 4 sai ta rangada kwalliya ta fesa turare ta zo ɗakin mijinta kuma. Amma idan miji ne fa sai ta yi wannan zaman har tsawon wata 4 da kwana 10, ba yadda ko sabulu mai kashi ke wanka da shi ba. Kaga Annabi hadisi ne ya tabbata mana kenan mutuwan miji ya fi tsanani ma mace akan mutuwar waye? Babanta. Kuma su ma matan su san haka. Idan babanta ya mutu aka je aka dan yi sati ɗaya biyu, sati ɗaya ta dawo gidansu, shikenan ta manta. Amma idan mijinta ya mutu har ƙarshe za ta ba ta manta ba. Asirin mace ya fi tonuwa a mutuwar mijinta akan mutuwar mahaifinta. Ɗawainiyarta yanzu akan miji ne ba akan babanta ba. Muna ganewa kuwa? Kai mata nawa ma kowan mu ya taɓa gani, mata nawa mijinsu ya mutu ta je da 'ya'ya gidan babanta, baban ya ce ba zai iya riƙe su ba, a maida su jin dangin babansu. Nawa ya faru? Na? Dewa. Kaga kenan mace ta fi jin mutuwar miji saboda asirinta ne ke tonuwa sama da shi yasa duk matar da ba ta da miji Allah cikin suratul Nisa ya kira su da sunan marainiya ko budurwa ko bazawara. In dai ba ta da miji Allah ya ce to marainiya ce, sai da ba ta da gata, ba ta da rufin asiri. Malaman zamani kamar a cikin littafin Linsai Faqat, malaman zamani suka ce akwai abubuwa da mace tana buƙata ba za ta iya gaya wa babanta ba, amma za ta gaya mijinta kai tsaye. Yanzu mace ta fara al'ada, za ta ce ka siya mata, za ta ce mijinta ka zo min da me, da pat, ba wani ɓoye ɓoye. Amma idan babanta ta fi sallah, za ta ce baba me za ta ce, zo mata da me dan Allah, ba zai yiwu ba ai. Ko muna ganewa kuwa? Kayan su na ciki wanda wayar ɗinta ba za ta iya gaya babanta ya siyo mata ba, sai dai in shi yayi hankali.
Kamar da malamai suke cewa ya dinga irin wannan hankali, sai mai yake cewa uba ya kamata ya dinga hankali. Ya shi ta fara girma, ya ce zo wance, ga 1000, ga 2000, ko kina da bukatu. Dole tana da bukatu mana. Irin dan kayan su na mata nan za ta siya. Ba za ka da kana tambayan ta a size nawa kike sawa, ka zan ki size, ba za ka iya ba kai ma ai. Sai ka ce ga wannan dan kayan ku na mata da kuke dan kwalliya da shi, dan kayan ku na ado, dan kayan ku na sawa na mata, ga shi wannan ki je ki siya. Ai ta san me kake nufi ai. Amma mijinta fa gar za ta gaya masa. Ko ba gane ko mun gane sannan? Shi yasa idan mace ta rasa miji sai ta rasa inda za ta kai kukanta. Ga mahaifin amma akwai abin da ba za ta iya gaya masa ba. To shi yasa musulunci ya ce ta yi zaman wata 4 tana ce danginsa alhinin mutuwarsa, ta yi tarayya da su wajen taya shi alhinin mutuwarsa, sannan kuma ta kiyaye kanta har tsawon wata 4 da kwana 10. In tana da ciki ba za ta yi aure ba. Wannan alkawari ne tsakaninta da mijinta na kada a bata tsatso. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله.